Mutum da Duniyarsa, kashi na 7. Bilin Abdul marubuciya Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. To wallahi ka riƙe wannan. Sai mun gurfana da kai a kotun musulunci, idan kuma kana jin ƙarya ne, bismillah, ga ta nan ka taɓa ta. Tana gama faɗin haka ta yi shigewar ta ɗaki, ta bar shi a tsaye sororo a waje, takaici duk ya gama kume shi, ya kasa motsi. A littafi da ya gabata, wato kashi na 6, inda muka kwana kenan cikin littafin Mutum da Duniyarsa, sai huci da hura hanci yake. Kusan mintuna 5 ta ji ficewarsa daga gidan cikin buga murfin kofan gidan da ƙarfin tsiya. Taɓe baki Umma ta yi tare da faɗin, "Oho dai, wannan shashancin ya ishe ni haka. Ka tsaya a iya rashin son yaran nan da baka yi, amma ba zan lamunci a ziga ka ka zo ka ci min zarafin yara akan hanyar su na aikata daidai da alfaharin kowaɗanne iyayen ƙwarai ba." Jidda ko sai da ta ga ya ja lokaci da tafiyarsa sannan ta dawo ta ci gaba da wankin ta. Bata tambayi Umma ya suka yi da Abba ba, ita ma bata ce mata komai ba akan hakan. Sai ma ɗauko mata hiran tafiyan su Maiduguri da ta yi zuwa wajen bikin ‘yar ƙaninta, wato autansu. Nan fa Jidda ta fara murna sosai, tana son zuwa ta je ta ga dangin maman nan nata saboda tarban mutunci da ake musu koyaushe, ga daɗin zama da kakarsu nan da suke ji da ita, Oba, wato mahaifiyar ummansu. Tsawon kwanaki 10 kenan da dawowarsu daga wannan taro daga garin Abuja, amma baki ɗaya tunanin yarinyar nan ya kasa barin malam ya huta, don haka yau ne ya buƙaci ganin Malam Mustapha. Bayan sallar la'asar Lis Malam Mustapha ya iso, lokacin kuwa malam yana waya da Aliyu. Malam Mustapha na zaune har suka kammala waya. Ya gaida shi da girmamawa, ya amsa da tambayarsa ya ƙoƙari da ɗalibai. "Alhamdulillah malam." "To masha Allah Malam Mustapha. Wata tambaya zan yi maka." "To malam, Allah ya sa ina da ilimin sani akan haka." Murmushi malam yayi ya gyara zamansa sannan ya ce, "Abokinka ba shi da wata wadda yake so ne?" "Gaskiya malam babu, domin ni dai tun Asma'u ban ƙara jin yayi zancen wata ƴa mace a bakinsa ba. Lokacin da ya dawo ma ban ji yayi maganar ba. Na tsokane shi akan maganar aure lokaci lokaci, amma amsar da yake bani shine ba yanzu ba. Har Maimuna da na ga kamar tana alamar son shi, na ba shi shawaran ya aure ta, amma bai tanka mini ba a lokacin." Nan ma malam ya yi murmushi tare da girgiza kansa kafin ya ce, "Maimunatu ta nan gidan kenan?" "Eh, ita malam." "To masha Allah. Tambaya ta biyu akan yarinyar da ta yi karatu a wajen taron da aka yi na a ranan a garin Abuja ce. Diyar wace ce? Diyar wane ne? Ko kuma na ce me za ka iya faɗa mini game da ita?" Gaban Malam Mustapha ne ya faɗi, domin kuwa a ransa yake jin wani yanayi tare da cewa, "Wayyo Allah, ba dai Jiddata ba, yarinyar da a kullum nake kaffa kaffa da ita da duk wani motsinta." Amma a fili sai ya haɗiye abin da ya taso masa, ya toshe masa makoshi, ya danne abin da ke ransa ya ce, "Malam, ita ɗin ma ɗalibar mu ce mai kuma tsananin hazaƙa da riƙo da addini. Duk yadda kake zatanta ta zarce hakan. Tarbiyya da duk kyakkyawan hali na ƴa mace ta gari to ta haɗa, za a iya samunta a gare ta. Mahaifinta da wuya idan za ka san shi, sunansa Alhaji Zakari Yaro. Ni kaina sau ɗaya na taɓa ganinsa, domin duk komai nata ƙanin mahaifinta ne yake zuwa makarantar ya mata a koyaushe aka buƙaci ganin iyaye." Malam ya jinjina kai da gamsuwa. "Mustapha, kana ganin za ta iya dacewa da tsarin abokinka kuwa Aliyu?" Ba ƙaramin wuntsulawa cikin Malam Mustapha ya yi ba, har ya ɗago ya kalli malam, amma sai ya saurin mai da kansa ƙasa ya dokar, muryarsa na ɗan sarƙewa ya ce, "Insha Allahu za su dace, domin duk abin da zai iya buƙata na tarbiyya daga gare ta zai iya samu insha Allah." Malam Mustapha ya gama bayani. Malam ya so ya fahimci wani abu sai ya yi shiru yana kallon Mustapha da nazarinsa kafin ya ce, "To alhamdulillah, amma kana ganin babu maganar aure ko kuma wani wanda yake santa, ko da a cikin makarantar ne ko a malamai?" Da sauri Malam Mustapha ya daidaita kansa domin ya kula malam ya harbo jirginsa. Cike da sabuwar nutsuwa ya ce, "Ba na jin haka gaskiya malam, amma insha Allahu zan yi bincike yadda duk ya dace a kanta. Na gode sosai, Allah ya yi wa rayuwa albarka, ya raya maka yaranka." "Amin malam," Malam Mustapha ya amsa cike da ƙauna da jin kunya. Malam Mustapha shi yake auren Siyama, ƙanwar Aliyu, wadda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya da ita da Aliyu. To shi fa da burinsa Jidda ne tana gama makaranta yayi na biyu da ita, amma bai taɓa ko da nuna mata yana son ta ba saboda wasu dalilai nasa. Gashi malam ya masa shigan sauri. Duk sanda Malam Mustapha yake wa Jidda a haka ya danne yana roƙon Allah ya cire masa santa.
Ya hau bincike a kanta, lallai kuwa yana taya abokinsa kuma ɗan uwansa murna domin samun Jidda a matsayin matar aure. Jidda dai kam dai bata san me ke faruwa ba, tana harkokinta. Hutun su ma na kwanaki 4 na ƙarewa ta koma makaranta abinta, a yayin da a gefe guda suke cikin kyakkyawar zamantakewa ita da ahalinta. Abba ne kawai kansa ya yi kudu, lokaci-lokaci idan ya ga dama yake leƙo su, wani lokaci ma da rana yake zuwa in buƙatar tasa ta tsokulo shi, yayin da su Jidda ba sa gida. Yana zuwa in ya samu abin da yake so ya yi gaba. Haka zalika ba zai hana gobe idan ya dawo Umma ta sake bashi kanta ba a matsayinta na matar shi. A wannan yanayi ne su Zara suka samu hutun makaranta, yayin da gefe guda Umma ke ta musu shirin tafiya Borno biki wadda za su tafi har da Anti Nafisa da yaranta. Yau Lahadi ya kama babu makaranta, ga su Zara da Jidda duk suna nan a gida, sun dawo da wuri daga Islamiyya saboda jarabawa suke yi. Jidda ta fito domin sayo musu abu a shago. Almajirin gidansu Dauda bai zo ba, ba shi da lafiya tun shekaran jiya. Walida da Zara kuma suna wanki. Da sallama Jidda ta shigo gidan ɗin, ta shigo daga shagon mai shago Sama'ila. Yadda ta zo shagon shi ya amsa yana tsokanar ta da "Malama Jidda, me kike buƙata?" Murmushi ta yi cikin niƙabinta kafin ta fara lissafi a nitse da sanyinta. Ya juya cikin shago ya haɗo mata abubuwan da ta lissafa. Tana gefen ƙofa ta tsaya tana jiransa domin ta ba wa masu zuwa sayayya dama. Hiran samarin da ke yi a gefen ne a shagon ɗin kaɗan ta ja hankalinta saboda maganarta kamar ake yi. Wani ne ta ji yana faɗin, "Tab, wallahi ba zan ƙwari kaina ba na auri matar da bata waye ba, kullum fa tana cikin hijabi kamar matar liman. Yanzu haka in za a kashe ni ba zan iya faɗan kamarninta ba ma. Ai ba kai kaɗai ba wallahi labaran, ni kaina nan da ka ganni ina son wayayyar mace 'yar gayo wacce za ta fidda ni kunya a duk inda muka sa ƙafa. Amma irin waɗancan me za a yi da su banda su yi ta jawo maka aya da hadisai duk minti da sekon?" Baki ɗaya suka sa dariya. Wani kuma yake faɗin, "Ni dai kam duk da dai wannan ba ita ce matsala ta ba ne, ka je a yi maka ta ubansu, a yi ta haifa maka ‘ya'ya mata su karya maka tattalin arziki, ka ciyar da su suna gaban ka su yi aure, ka koma shari'ar matsalolinsu, babu ribar da ka samu na wahalan da kai da su sai dai ƙarin wata wahalar. Tab, ashe ka gano kenan Ishak. Ko ni nan bana ra'ayi a cika mini gida da ‘ya'ya mata, guda ɗaya ta ishe ni, sauran duk su zamo maza. Rayuwar yaran can ta ma ishe ka ishara. Ni fa ban taɓa ganin wani saurayi a ƙofar gidansu da sunan neman aurensu ba. Haka fa yayarsu Nafisa ma ta yi bandaro a unguwan nan ta na ma lura wannan ustaziyar ɗin sai ta tsufa a gida." Nan ma dariya suka ƙara, yayin da Jidda takaici ne ya sa ta hawaye ta yi wucewar ta gida ba tare da ta karɓi abin da ta zo saya ba. Sama'ila ne ya ba ma wani yaro ya bi ta da shi. A zaure ta tsaya ta share hawayenta, sannan ta karɓi ledan kayan da Sama'ila ya biyo ta da su, wadda ya sa aka biyo ta da su. Da sallama ta shige gida ta ajiye kaya ta yi ɗaki ba tare da ta cire niƙab ɗin ba. Umma na bayi, su Walida kam sun dukufa suna wanki, shi yasa ba su lura da halin da take ciki ba. Ta sha kukanta ba kaɗan ba sai da ta ji Umma na kiranta sannan ta fito da share hawayenta. Kallo dai Umma ta mata ta fahimci lallai kam da damuwa kuma kuka ta yi. Omon da ke hannunta da Jidda ta sayo yanzu nan domin sayi tsaraba ta ajiye tare da faɗin, "Lafiyar ki kuwa?" Murmushin yaƙe Jidda ta yi, "Babu komai Umma. In ƙasa ce ta shigar mini ido shi yasa saboda iskar da ake yi." Alamun zubar ruwa na ta bayyana. Ba don Umma ta yadda ba ta ƙyale ta ta ɗauko wani zance, "Wale da ku gama wankin nan ki je gidan su Zainaba Bashari ki amso mini dakan kukan kuɓewar nan da na bayar wadda zan abin nan ɗin nan." Babbar yarsu Jidda kenan, ita ce ta ce a yi mata haka. Gurasar Hannatu yayarsu ta biyu kenan, ‘ya'yan matarsa na farko wato Amina. A haka dai kuwa ana ya gobe za su tafi. Da yamma aka je komai aka kawo komai aka amso daga gidan ‘yar gurasa kan ta bushe komai. "Umma, bara mu gama komai sai mu je can ɗin." Zara ta miƙe tsaye tana riƙe ƙugu da sauke numfashin gajiyar wanki. Umma kuwa Anti Zulaiha yayarsu ‘yar matan baban Abba, wai ‘yar matan matar Abba ta biyu za ta je can.
Wallahi Zara ban sani ba kam dai kam. Ta dai ce mini yau za ta kira da daddare akan yadda duk suka yi da mijin nata, idan ya amince gobe za ta baro Huntuwa ta zo nan Kano ta kwana mu wuce jibi. To Allah dai ya sa ya barta. Wannan mijin nata na Anti Zulaihat ɗin nan baya buƙata ya ga ta yi ko nan da can ne ta yi nesa da shi, cewar Jidda da take kulle omo a leda. Dariya su Walida suka yi suna faɗin waye ga yaya Adam Cingam da Anti Zulaihat kenan. Kun ci gidanku, cewar Umma da ta yi musu da kuwa. Dariya dukansu suka yi har da Jidda. Wannan kenan daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, kashi na 7. To shikenan, Abba Zakari da yana gaishe ku tun da kun ki zuwa gidansa wuni jiya. Kun bar ni ne kaɗai na je domin ganin yadda suke zama da shi da Hajiya Hindu da yaransu. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Lilin Abdul Marubuciya, Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi Nijar da Najeriya. Naku ne wannan labarin, ku yi yadda kuke so da shi. Kyauta, tukuici, sadaukarwa duka naku ne. To wannan kenan Mamar Joli, duk da dai na je ki shiru dai, to ga labarin ki alhamdulillah. A ɓangaren su Jidda dai, kamar yadda marubuciyar ta ci gaba da bayani, mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kayansa da kansa. Yau su Jidda da murna biyu suka tashi, na tafiyan su Borno da kuma na zuwan yayarsu Zulaihat da take aure a Katsina State, wato Huntuwa. Sab kowa ya gama haɗa kayansa, Zara da Walida sun fito cikin shiri na zuwa ƙunshi, wadda Jidda ta ce ba za ta je ko ina ba, ko kitso ta ƙi, ta ce sai ta je Borno za a mata irin nasu. Umma dan Allah ki ba mu aron 1000 mana, in ji Anti Nafisa, ta ce mana idan ta zo za ta baki. Wa kun ga idan za ku bar ɓata lokacin kuma ku bari, idan kuma kun je ku bar tuno ni ma na gaya muku, ni na gaya muku wannan sisi na ban badawa. Yanzu nan za mu shiga kasuwa ni da maman Sadiq da Jidda. Haba umman mu dan Allah, haba umman mu, mutunci mana. Allah ya ƙara miki, Allah ya ƙara miki nisan gwana umman mu. Jidda ta yi magana irin wayo Allah. Walida kai ta yi magana tare da irin salut ɗin nan na sarawa ga Umma. Cikin dariya Jidda da ke jawo ruwa a rijiya ta ce, shikenan kuma ku ce dai tsiyan ne ya tashi yau. Kai yaya Jidda, dan Allah kar ki ɓata mana tsarin mu mana. Ku ji min yarinya, yau ni dama na ce miki ma zan baku ne ma, ko kuma na ce Umma kar ta baku ne? Ai ko ma baki ce ba, bayarwa kan ma ba zan ba. Ku je ta yi muku a bashi, idan Nafisan ta zo sai ku je ku kai mata ku karata. Ai Rashida za ta muku lamuni. In cike da shagwaba Zara ta ce, Allah Umma, in dai ba so kike a rena mu ba, kawai shikenan sai mu je wajenta mu ce ta yi mana kitso da lalle a bashi. Ai Umma sai girman mu ya faɗi. Haba dan Allah. To waye ga su Zara sarkin san girma, su Zara manya gyambo. Ga sabon ɗinkin mu dan Allah Umma, to ki riƙe a matsayin jingina, idan muka baki kuɗin sai ki bamu. Jidda ta tuntsire da dariya tare da miƙewa tana cewa su Zara manya, Umma na rantse ki karɓa, idan ba a baki ba ki bar kayan a wurinki su sa tsofaffin kaya a wajen bikin. Gaskiya gaskiya ya Jidda kin kawo shawara mai kyau, ‘'yan mata a je a ɗauko ga dubu guda bugun Abuja. Umma ta ƙare magana tana dariya inda ta ciro 1000 guda daga Abuja. Wayyo Allah, bugun Abuja daga cikin jakanta. Walida ta kwaso sababbin kayan su nata ita da Zara ta miƙa wa Umma haɗi da turo baki irin mun ji haushin nan dai. Umma ta karɓi kaya ta ba su 1000 suka fice suna musu sallama ciki ciki. Dariya Umma da Jidda suka yi suna cewa Allah ya tura ƙeya suka fice. Cikin dariya Jidda ta ce, Umma, ‘'ya'yanki fa sun shaƙa da yawa, ai gara da suka shaƙa, ni ma na rama kenan. Kira mini innata da suka yi ɗazun da farar safiya Jidda ta da suka mata tsiya. Jidda ta haɗiye dariyarta tana zaro ido waje. To fa Umma, ashe ni ma dai ba tsira zan yi ba kenan. Oho, kin zata ke ɗin ma kin sha banza ne? Ha, ina nan zuwa kanki, ke ma baki sha ba. Haba umman mu, ki haƙuri mana, kin ga har kuɗin saya mata goro sai da na tanada. Allah kuwa. Ni fa ban yarda da ke ba Jidda, domin ke halin ki ma yafi na Zara. Kafin Jidda ta ba ma Umma amsa kuwa mamansa duk ta shigo da sallama, amsawa suka yi. Umma na mata lale yayin da Jidda ke faɗin, mama ina Ridwan ɗin ne kam? Na yi.
Na yi cinikinsa a hanya yanzu nan. Haba dai mama, ai ko da baki ƙariso nan gidan ba. Dariya mama ta yi. Me zai hana ni ƙarisowa kuwa? Na gamu da su Zara sun fita sun amshe shi. Yanzu na ji batu mama, ya ma huta da shan wannan rana da turtsetseniyan kasuwa. Ba da ɓata lokaci ba suka shirya suka fita domin tafiya kasuwa. Sai da Jidda ta leƙa gidan Rashida ta ba wasu Walida, ta bar wasu Walida ki idan sun dawo, sannan ta fito suka tara keke napep zuwa kasuwa. Wannan kenan. A can ɗaya gefe na labarin namu, Malam Mustapha ya gama binciken da zai yi wadda malam ya sa shi akan Jidda. A haka ya kammala. Yau dai bayan idar da sallan azahar ya same shi ya mai bayanin komai da ya danganci Jidda da ahalinta. Malam ya yi farin ciki sosai da tarbiyyar yarinyar, shi ma sai ya ji ta ƙara shiga ransa fiye da lokacin da ma ya ganta. Duka duka ya jinjina wa mamakinsa akan lamarin mahaifinsu Jidda na mugun jahilci da ke damun shi. To idan ba jahilci ba, babu wani bawa da zai guji ni'imar Allah saboda tsarinsa na banza na hofi. In dai har kana numfashi a duniya, to za ka ga abubuwa iri-iri, kuma za ka je abubuwa iri-iri na labarai na ban haushi, na ban takaici, na ban al'ajabi, duka dai ba wadda ba ka ji ba, ba ka gani ba. Da gaske kana son ta, Alhaji Garba? A gefe guda kuwa Alhaji Garba ya ke kallon Abba, inda Abba ya yi magana yana kallon abokin nasa Alhaji Garba mai taburma. Da gaske nake maka wannan zance, Alhaji Zakari, ina matuƙar son yar nan Jidda sosai, domin ni ba ƙaramin burge ni ta yi ba wajen taron nan da aka yi. Abba ya murmushi kafin ya gyara zamansa inda ya jingino da bango. Alhaji Garba, na baka Jidda, ko gobe kake buƙatar ganin ta a gidanka kawai ka zo a ɗaura muku aure. Amma na ji daɗi sosai abokina, Allah ya ƙara girma. Ina son auren yarinyar nan ya kasance a kusa saboda matsalar Hajiya da Yaluwa ya ishe ni ainun. Ina buƙatar matan da za ta kwantar min da hankali na nema, sai dai ba wai a gobe ba, idan babu damuwa zai kai ƙarshen watan nan. Hakan ma mai sauƙi ne, za su je Borno biki gobe, ni ma jibi zan je a ɗaura auren da ni, saboda ƙanin mahaifiyar tasu ne zai aurar da yarinya. Insha Allahu zan sanar da danginta kai ɗin. A to shikenan, in dai haka ne kawai ka bari na shirya mu tafi tare, kaga sai su ganni da kyau na yi gaisuwar surukai baki ɗaya. Dariya suka yi haɗi da tafawa. Abba ya ce lallai ko ka kawo shawara mutumi na turƙashi. A ɓangare guda fa abin da ake shiryawa kenan fa. Yau mun ga Idi da Abba, ga yadda Abba zai ɓaro wa Jidda aiki. Da misalin ƙarfe 5 su Jidda suka dawo gida, inda suka iske ko ina ya katame da hayaniya, domin kuwa Anti Zulaihat ta iso da 'ya'yanta biyu, tabarma guda biyu a can tsakar gida wajen kakarsu. Nan ma fa kuwa aka katame da murnan ganin juna, domin kusan shekara kenan bata zo Kano ba, kuma in ba haihuwa ta yi ba Abba baya bari su je inda take. Gara ma Jidda wani lokaci Umma kan aike ta ta kwana 2 ta dawo. Ana cikin murnan ganin Anti Zulaihat sai ga Anti Nafisa ita ma ta kasa haƙuri ta taho domin ta kwana tun da sassafe, tun da dai da sassafe za su wuce gida. Dai ya kasance tamkar ana biki, babu mai jin maganar wani. Ga 'ya'yansu Anti Nafisa dama ba jin magana suke yi ba. Umma dai ta samu dai ta rufe rijiya sam, ta rufe shi bam saboda tsaro. Ganin kunshin su Zara yayi kyau ne Jidda ta ce kai da ma na sani ni ma da na zai wallahi. Dariya suka yi mata har da riƙe ciki har da Anti Nafisa. Yau dai kam sun sha hira ba kaɗan ba, kusan raba dare suka yi suna hiran zumunci. Washe gari tun asuban farko suka tashi, Allah ya so su aka kawo wuta, don haka sun haɗa ruwan zafi a hita inda har suka samu ya tafasa suka yi abubuwan da za su yi. Kaf yaran nan Zara ce ta yi musu wanka, yayin da Wali take shirya su. Jidda da Anti Nafisa kuwa suna nan suna ta ƙoƙarin haɗa abin karin kumallo. Sun samu gudanar da komai nasu kan lokaci, suka yi sallah ƙarfe 6 saura motar bus ɗin da Uncle Yahaya tanadar musu domin tafiya ta iso. Don haka aka fito da kayan su aka loda a mota. Bayan gama lodawa tsaf, maman Sadiq da ta gayyar ita ma ta iso. Tuni suka shige mota suka rufe gida baki ɗaya suka shilla birnin Borno Maiduguri. To mutan Burnawa, sai na ƙariso, ni ma ina nan zuwa, don ba zan haɗa mota da kowa ba, nawa motar daban ne. Kai ko kuma dai sai kanuriyata ta zo, za ta zo ta ɗauke ni sai mu tafi, shi ne ma mafi sauƙi. Wannan kenan. A can ɓangaren dai kuwa na samu labari sun isa Borno lafiya, a yayin da Dangi suka katame da murnar isowarsu. Ba za ka taɓa cewa Anti Zulai da Anti Nafisa ba tsatsonsu ba ne, domin yadda ake yi wa su Zara haka su ma ake musu, babu bambanci. Domin kuwa kana ganin yadda ake hidima da su, ba za ka gane cewa ba 'yan gida ba ne. Bayan cin abinci an ci an ƙoshi an yi nak, kowa ya nemi mai fishe shi. Zara da Walida sun bar gida bayan gama tsokanar Inna Hajiya, wato kakarsu mahaifiyar ummansu. Ta tsufa tukub tukub kam, sai dai ba za mu ce irin tukub ɗin nan ba. Kana ganin ta kaga cikakkiyar Kanuriya, domin hadda bulin hancin taras. Hausa kam a bakinta dai ɗan kaɗan kaɗan take ji, domin kanurancinsu bai bar su ba. Fitar su Walida ba da daɗewa ba sai ga Fanna Amare, tuni su ma sun janye Jidda bayan sun gaisa da Umma. Washe gari da hantsi sai ga Anti Saudat, babbar yar su Jidda kenan, ta zo ita ma daga Adamawan Najeriya, wato garin Yola, dan a can take aure. Ku zo ku ga murna a wajen su Umma da Anti Nafisa, an ga yar uwa. Su Zara kam dai ba su san taso ba sai da suka zo ɗaukar kayan su, inda suka ga dangi dai ya haɗu, suka kanannaɗe ta suna murnar ganin ta tare da dama ta, domin kuwa dama tsugunno bata zo da yaranta ba sai wadda take goyo kawai, Hanan. Da misalin ƙarfe 3 ita ma Hannatu ta iso tare da maman su Amina, wato matar Abba ta farko kenan, da kuma wasu daga cikin dangin Abba da suka zo yinin biki. Yayin da su ma suka zo, ‘'ya'yan Umma fa sun haɗu ba kaɗan ba. Amina da Umma kam dai idan ka gansu abin gwanin ban sha'awa, tamkar wasu ya da ƙanwa ne. Duk da dai ba su zauna gidan Abba a tare ba, haka bai hana ƙulluwar zumunci mai ƙarfi tsakaninsu ba. Suna jin daɗin yadda Umma ta haɗa kan ‘'ya'yan nan ta riƙe su. Ita ko Anti Zulai, mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa dama, don haka ba ta da uwa irin Umma. Abban ma da ya haife su ba damuwa da su ya ba, kamar yadda su ma ba su damu da shi ba, duk da suna ba shi girmansa kamar yadda koyaushe Umma ke nuna musu shi ɗin mahaifinsu ne. Biki ya ci gaba da gudana ne a yadda ya kamata, yayin da ake ta zuba al'adun biki irin na Kanurai, yayin da su Jidda sai shige da fice suke, ko ganin su ba a yi. Kuma duk wannan shagali da ake yi bai hana ta sa hijabinta ba, ɗib tana ɗinke a ciki duk inda za ta je. Niqab ne dai kan dai da ta ɗauko za ta sa, sai dai a ƙwace a hana ta, babu yadda za ta yi, dole dole ta haƙura. Amma duk sai jinta take a takure, shi yasa koyaushe kanta yake ƙasa, ba ta son kallon kowa. Washe gari ɗaurin aure sai ga Abba da abokinsa Alhaji Garba sun bayyana. Kasantuwar tafiyar wuri suka yi, da misalin ƙarfe 1 suka iso Borno Najeriya. Ba su samu ganin Umma ba sai da aka ɗaura aure, amma dai sun tabbatar da sun zo garin mutunci, sun samu tarba ta mutunci daga gun 'yan uwan Umma maza. Bayan gama ɗaurin aure ne Umma da ƙyar ta samu ta fito cikin mutane, ta same su a makwabta inda aka sauke su ɗakin soro. Ganin dukkan tarbar da za ta iya yi musu ne an yi riga an yi musu, suka gaisa, ta koma ta kira su Anti Saudat, inda Amina kan duk yadda Umma ta yi akan ta zo su gaisa ta ƙi. Inda daga Saudat, Hannatu, Zulaihat, Nafisa a haka suka shigo, fuskan su babu walwala, kowace ta yi shiga na kamala, domin duk Allah ya kai su gidan hutu, babu mai shan wahala a gidan aure. Abba ya yi mamakin ganin su, amma sai ya ɓoye ya amsa musu gaisuwar su ba yabo ba fallasa, ko tambayar yaran su bai yi ba. Amma duk su kuwa sun tambayi ya su Halifa, ya hau washe baki da faɗin suna lafiya. Takaici cika zuciyar su Anti Saudat da kuma Umma, ba su bi ta kansa ba baki ɗaya. Su ma a hakan suka masa sallama suka tafi. Umma na amsawa sama sama, ta yi masa sallama ta fito ta bar su. Ana nan a zancen za su kwana sai gobe su wuce, bata sake bi ta kansu ba sai da daddare da ta kawo musu abinci, nan ta iske su da ƴan uwanta maza. Haka kawai ta sha jinin jikinta da zamar hirar tasu, sai dai bata ce komai ba, ta juya tana fata Allah ya sa alkhairi ne. Wannan kenan. Kafin dai mu rufe wannan babi, bari mu ji yadda tattaunawar ta kasance. Washe gari Abba ya samu gaisawa da Inna Hajiya, ita ma ya mata bayanin da yawa ‘yan uwan Umma. Ta jinjina wannan lamari sosai, wadda ba ta da hurumin hana shi yadda ya so da ‘ya'yansa, don haka ta bi shi da addu'ar Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi. A ransa ya ce ai ya ma zaɓa, domin auren Jidda da Alhaji Garba babu fashi. A ranar suka koma shi da Alhaji Garba bayan gama nuna shi a cikin dangin Umma da sunan mijin da Jidda za ta aura. Kowa dai wannan zaɓi bai masa ba, amma da yake ba su da hurumin hanawa sai kawai suka bi shi da ido.
Kasancewar shi na mahaifi shi ke da iko da ‘yarsa. Umma da Jidda da su Anti Saudat ba su san da abin da ke faruwa ba, duk da dai sun ji ana maganar sama-sama, sai dai ba su fahimci wace Jiddan ba ne. Kammala biki da kwana 2 su ma suka yi azamar tafiya. Tuntuni Anti Saudat da Mama Amina da Anti Hannatu sun koma da sauran dangin Abba. Inda a gefe guda kuwa Abba dai daga Borno ashe Adamawa ya wuce da Alhaji Garba, inda ya sanar da su shi zai auri Jidda, babu mai hurumin hana shi iko da ɗiyar shi, amma wasu sun nuna masa hakan ba zai yiwu ba da illar haka. Alhaji Garba ya yi wa Jidda tsufa sosai, amma ganin ya dage ne suka bi shi da fatan kairi. Kowa ya san halinsa na kafiyar tsiya. Da daddare Inna Hajiya ta kira Umma gefe cikin tausasawa ta yi mata bayani akan auren Jidda da Alhaji Garba da Abba ya sanar musu. Hankalinta ya tashi, ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za ma ta amince ba. A wannan karo kuwa dole sai dai idan su rabu da shi, don wallahi ba za ta aminta ba. Murmushi Inna Hajiya ta yi haɗi da zinzina kai kanta nesa da dattako ta ce, Umma kenan, haba Umma, ya gana ya gana, kar mu soma haka da ke, wannan fa bai kai abin da za a yi tashin hankali ba. Allah shine mai yi, sannan kuma komai da kowa duk a hannunsa muke. Kar na ji kar na gani a ce daga ɓangaren ki matsala ta tashi, ki bar shi yayi yadda ya so da 'ya'yansa. Allah dai mai ji ne kuma mai gani ne. Ta tashi tare da ya musu fatan kairi da ban haƙuri. Haka ne Inna, amma fa ita yarinyar nan lamarinta za a duba, ko shi kansa Alhaji Garba ya girme shi, manya fa manyan 'ya'ya ne da shi, zankaɗa zankaɗa, ko autansa sai dai su yi sa'anni da Jidda, amma dan zalunci irin na Zakari shine zai haɗa ta aure da shi. Lallai yanzu na kuma aminta da baya ƙaunar yaran nan da gaske. Ko ma dai menene ya gana, na ce miki ki yi haƙuri ki sa masa ido, ita ko mu ci gaba da mata addu'a. Haka zalika ko kun koma kar na ji wani tashin hankali daga ɓangaren ki ko tsakanin ki da shi. Na ji Umma. Umma ta yi mata magana, hawaye na masu raɗaɗi na fitowa daga idonta. Washe gari suka baro Borno ranta a ɓace. Jidda dukansu sun damu da halin da take ciki daga daren jiya zuwa yau, amma sun yi tambayar duniya ta ce ba komai. A haka suka iso garin Kanon Dabo. Tamkar jira Abba yake dama daga dawowarsu sai gashi bayan magariba. Anti Zulai da Anti Nafisa suna gida, maman Sadiq ce kawai ta wuce ita da yaranta. Tofa, me kuke tunani zai faru kenan? Gashi nan dai ya iso, mu dai je zuwa kawai cikin littafin Mutum da Duniyarsa. Babu wani ɓoye-ɓoye ko lallashi, kawai cikin isa da gadara ya sanarwa Umma zancen auren Alhaji Garba da Jidda, har ma da jaddada mata zancen kawo kuɗi da zai yi gobe idan Allah ya kai mu. Uffan bata ce mishi ba, ya ƙarace hargowar sai fice. Yayin da tuni cikin tashin hankali da ya dabaibaye 'ya'yan baki ɗaya, Anti Nafisa waɗanda Jidda ta some musu ma saboda abin da ya faru. To mu je zuwa kashi na gaba, tare suke da yardan Allah.